Shahararren mawaƙin siyasar nan da ke arewacin Najeriya, Dauda Kahutu Rarara, ya fitar da wani sabon waƙe. Idan wannan ne karonku na farko da kuke tare da mu, kar ku manta ku danna mana subscribe. Wannan mawaƙi ya fitar da sabon waƙa ne bayan dawowar zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, inda a cikin wani baiti mawaƙin ya bayyana irin ɓarna da asara da mutanen Kwankwasiyya suka yi masa, yanda yake cewa sun masa ta'adi ƙwarai da gaske, kuma sun ce ba shi da kowa, bayi da mai mara masa baya, wato ma'ana ubangida, yanda yake isarwa a cikin wannan waƙe, yanda magoya bayan Kwankwasiyya da wasu mutanen Najeriya ma ke ganin cewa wannan harka ce ta maula kawai. Rarara ya yi amfani da wannan waƙa ne domin cimma manufarsa ta samun wasu maƙudan kuɗi a wurin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu. Wannan abun yana ƙara kunno wuta ne a daidai lokacin da mutane ke cewa lallai zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano zai yi wahala ya tafi da Dauda Kahutu Rarara, duba da irin zage-zage da kuma cin mutunci na habaici da ake yi musanye tsakanin Dauda Kahutu Rarara da magoya bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mutanen Kwankwasiyya baki ɗaya. Yayin da mutane a yanzu, kamar yadda na ambata muku, sun ce Dauda Kahutu Rarara dai ya miƙa ƙoƙon baransa ne a wurin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Ahmed Bola Tinubu. A daidai lokacin da aka kusa rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa tare da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, a yayin da wasu suke ganin ma yanzu Kwankwasiyya da Tinubu za su dawo abu ɗaya.